Har yanzu ba scientists sun fara kyankyashe dabbobi a cikin inji kamar yadda kuke gani. Kuma babban ƙudurin su na nan gaba, sun ce nan gaba 'yan adam za su fara kyankyashewa a cikin wannan inji. Idan wannan abin sunan shi artificial womb facility. A inda aka ƙirƙire shi aka kwaikwayi mahaifa. Kamar da idon ku yake gane muku, ga ruwa nan, ga akuya tana motsi a ciki. Na farko gashi nan oxygen generator, gashi nan shine number one. Number two kuma ana canja ruwan da ke cikin shi ko da yaushe. Sannan na uku har da cibiya, gashi nan kuna gani an yi connecting ɗinta, jini yana shiga. Kar na ja ku da nisa, wannan ɗaya daga cikin akuyoyin da aka kyankyashe a cikin wannan lab ɗin ne. Suka ce wannan abin yayi kama da jaka mai zai, amma fa an zuba tinkiyoyi a cikin shi kuma sun girma kamar yadda su girma a cikin mahaifiyarsu. A cikin sati 4 huhunsu da kwalwarsu duka sun fito sun girma. Bugu da ƙari idanuwansu sun buɗe, gashi har sun fara tafiya kamar da ku gani a bidiyon da na nuna muku. Har yanzu maganar da nake gaya muku, ana shirin a fara gwadawa akan 'yan adam. Amma babban dalilin da yasa aka yadda za a fara gwada shi akan 'yan adam saboda a yi maganin bari. Kun sa akwai yaran da ake haifar su wanda idan su bai buɗe ba ko kuma dai halittar su bata gama cika ba, wanda suke buƙata a sa su a cikin inji. Kai tsaye daga FDA an tattauna 19 ga watan September da ya wuce akan yiwuwar a bari a fara gwada 'yan adam a cikin wannan inji. Ta ƙara cewa wannan mahaifar injin ba fa ta ba ne domin a hana mata haihuwa. Za a yi amfani da ita ne idan aka samu mata suka yi barin ciki ko kuma abu makamancin haka. To mu koma magana akan masu saka dabbobin nan a cikin magana ta gaskiya fa, allegedly an ce suna amfani da wannan abun domin kasuwanci ne. Idan tinkiya ta ciki alal misali, sai a maza za a cire cikin a zo a sashi a cikin wannan abun ya girma, ita kuma a bata dama ta ƙara ɗaukan wani cikin. Wanda suna so su samu tinkiyoyi da yawa su siyar, su kuma suna azabtar da waɗannan dabbobi. Shin me ra'ayinku dangane da wannan mahaifar injin da ake so a fara gwada akan 'yan adam? Shin me ra'ayinku dangane da ita? Allah sa mu dace.